Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Tun ina ƙarama aka kulla magana aurena da Adam A. Zango, in ji Asiya Ahmad Mai Kyau. Asiya Ahmad na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata da ke sharafi kafin masana'antar ta shiga halin walagigi. Kuma ƙanwace ga fitacciyar jaruma Samira Ahmad, tsohuwar matar jarumi TY Shaba. Asiya ta taka rawa a fina-finai da dama, wanda kuma kusan dukkan fina-finan da ta fito a ciki, ta fito ne a matsayin tauraruwar da ke jan shirin, wanda wannan ba ƙaramin nasibi ba ne a harkar. Wanda kaɗan daga cikin fina-finan da ta fito sun haɗa da Mai Kyau, Rana Aure, Ƙanwata, Yankan Baya, Gida Uku da sauransu. A wata hira da ta yi kwanan nan da mujallar Fim Magazine, jarumar ta amsa tambaya game da dalilin da ya hana aurenta da jarumi Adam A. Zango. Bayan kuma soyayyarsu da daddiya ce kuma ta fito fili, inda ta ba da amsa da cewa: To ni dai dama a cikin harkar fim ban taɓa yin soyayya da wani jarumi ba, kuma har yanzu haka ne. Shi kuma Adam A. Zango dama yana zuwa gidanmu ne tun ina ƙarama, ban ma yi wayo ba. Kuma tun a lokacin da ya ce yana sona kuma zai aure ni. Aka taɓa aka har ma da na girma yana kan maganar. To ni dai daga baya abin da zan ce da kai, Allah ne bai yi zan aure shi ba. Amma dai na san an yi magana auren, Allah ne bai yi zai aure ni ba. An sake tambayar ta ko akwai wani dalilin da take ganin shi ya hana auren? Sai ta ƙara da cewa, gaskiya dalilin da zan faɗa maka shine Allah dai bai sa za a yi ba. In ma akwai wani dalilin, to ka ɗauka Allah ne ya sa ba a yi ba. A cikin hirar dai, jarumar ta bayyana yadda ta taso da burin zama jaruma, amma ganin 'yar uwarta a harkar ya sa ta haƙura. Daga baya kuma da 'yar uwar ta yi aure, sai ta tsundumo harkar da ƙarfinta. Kasancewar dama tuni ta yi sabo da 'yan fim ɗin, sanadin yayarta da mijin yayarta ta duk jarumai ne. 'Yan fim na kawo musu ziyara, hakan ya sa ta shiga harkar da ƙarfinta. A ƙarshe Asiya ta ji hankalin abokan sana'arta da su riƙa sanin mutuncin juna. Musamman abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya, yadda za a je a faɗi magana a kanka da baka santa ba, a ce kai kai. Wanda hakan ya sha faruwa a kanta, sai dai waɗanda suka santa in sun ji sai su ce wannan ba halinta ba ne.